Jaruma Nobel TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Mun gode.
Kwai cikin ƙaya, babi na 60. Bismillahirrahmanirrahim. Jawad da ya ɗan jin fuskarsa ɗauke da murmushi yana jiya maganar Gimbiya ta ƙarshe a ransa, ko ba komai ya sake jin kimarta domin ta nuna tana da kyakkyawan tsari da tausayi akan talakawa. Yace shikenan ranke da ke uwa ce, kina da damar yanke duk hukuncin da ya dace akan mu ko da babu sanin mu. Sai dai ina neman alfarmar zuwa na sanar ma kakana da kuma kannan mahaifiyata zuwa gobe insha Allah zan dawo na sanar miki yanda muka yi. Wannan tunanin naka shine kyakkyawan tunanin da ya kamata ya fito daga bakin jajirtaccen ɗa mai riko da tarbiyyar magabatansa. Ka je ka sanar musu ɗin, babu damuwa, sai dai zan baka shawarar ko da likita ya ce zai sallami Bilkisu ka ce ya jinkirta zuwa gobe idan Allah ya kai mu. Dan na fi son da an sallame ta kawai nan za a fito da ita. Kansa ya jinjina mata, ta ɗauki ɗaya daga cikin wayoyinta masu azabar kyau ta miƙa masa, ka saka namban ka anan sai ka ɗauki tawa, yanda idan sun amince din zaka kira ni ka sanar man, ba sai ka yi wahalar zuwa ka koma kawo min Bilkisu ba kuma. Tasowa je yayi amshi wayar namban sa ta musamman da wanda ya yarda kawai kuma yake da kusanci da shi matuƙa kawai nake da ita ya saka mata. Sannan ya kira ya ga tata sai bin ya mata da Jawad A Yusuf ya maida mata yana godiya. Tare Jawad suka dawo da dattijan nan dan zai juya da sa'amatar rahaman masarauta. Shi kaɗai ya shigo ɗakin da sallama cike cike kamar yadda ɗabi'arsa take ta rashin son hayaniya. Babu kowa a ɗakin, Safa kaɗai ce kwance tana barci a gadon da Bilkisu ke jinya. Mamaki ya kama shi da tunanin ina suke har ita Bilan. Kafin ya yunkurin yin wani abu aka buɗe ƙofar toilet. Bilkisu ce ta fito ɗaure da zani, ta yafa ƙaramin towel a kafaɗarta da alama wanka ta yi saboda yadda ruwa ke jike da fuskarta. Duk tsefaffen gashin ta ya kwanto goshinta da gefen kumatu. Wani faɗuwa gaba na yi dan ban yi tunanin iska kowa ba tunda su Nabila sun ce za su je sallah. Mama kuma tunda ta ga samun jiki ta fita akan za ta ɗaure kwanukan da aka ci abinci. Ba wani ƙwarin jikin nake ji ba dama, dan dukan da suka yi min ya sa jikina yin tsami, ko ina ciwo yake mu. Wai dan ma dakta ya bani maganin ciwon jiki na sha. Na kasa koda daga kafata da sunan juyawa ba, sai kawai na duke a wajen ina ji tamkar ƙasa ta tsage na shiga ciki dan matsananciyar kunyar da ta riske ni. Ni ce tsaye gaban bas babu riga, daga ni sai zani da ƙaramin tawul ɗin da na yafo a kafaɗa. Kai na sanye da hular wanka, duk da na san fuskata kawai zai iya gani da hannaye na zuwa gwiwa, sai kafafuwa na su ma iya rabin ƙwauri dan zanin ya sauka min har ƙasa sosai duk da ɗaurin ƙirji na da shi. Hakan ba ƙaramin abin kunya ba ne a gare ni. Ɗauke kai Jago da yi daga kallon da ya kafe ta da shi yana mai lamshi idanu a hankali da furzar da sanyayyar iskar daga bakinsa. Bai ce da ita komai bai juya ya bata, zuciyarsa na gudu da sauri da sauri. Hawaye nake ka shirban da ban san dalilin su ba duk da naji karar buɗe ƙofa da rufewa alamar ya bata, na kasa miƙewa tsayar bare na tashi. Bilkisu lafiya ko jiri kike gani ne? Muryar mama ta dawo da ni hankali na. Saurin dago kaina ne ina share hawayen da suka jike fuskata. Ganin daga ni sai ita a ɗakin ya sa ni sauke numfashi ina mai ɗaga mata kai alamar juwar ce. Kwanukan hannunta ta ijiye ta zo ta taimaka min na tashi tsaye da taimakonta. Muka ƙarasa bakin gadon don a gaske yanzu sai ma nake jin tamkar juwar ce ta zo mai. Ita ta taimaka min na shirya. Ina kammala shiryawa su Nabila da Amatar Rahman da Marwa na shigowa sannan suka yi min kafin Amatar Rahman ta shiga ta da Safa tana faɗin su za su wuce gida. Ji ne kamar na ce su zauna amma ban da wannan ikon, ga Safa ta sanya kukan shagwaba akan ita fa anan za ta zauna tare da ni. Ina mamakin wannan irin ƙauna da Safa ke nuna min. Kafin kowa ya ce wani abu ba ya shigo ɗakin da sallama. Ni dai ƙasa ne da kaina dan ban yarda na ko saci kallonsa ba. Tambayar da yake masa Safa akan me take makuka kawai naji Nabila ce ta bashi amsa da cewar ta ce ba za ta tafi ba, anan za ta zauna wajena. Ban ji ya bata amsa ba sai saukar hannunsa naji akan nawa da ke riƙe da na Safa. A take tsigar jikina ta tashi, gashi har yanzu akwai damshin ruwa a jikina da ba. Ya cire hannunta ba tare da ya ce uffan ba, abin sa da kallo ne ta kasan ido har suka je gab da ƙofa. Rankwafawa ya yi mata maganar da duk ba mu ji a cikin kunne ba, ta kilkile da dariya tana tsalle. Shi ma na shegen murmushi ya sake mai ban mamaki. Safa ta ce amma yayan mu yanda ta ji Nabila ta faɗa. Kafin goben za ka rama mata dukan ta ko in ba haka ba sai na saka Abu ya turo sarkin tsabga na masarauta ya musu dukan mutuwa da dorinarsa. Janye ta yi daga jikinsa da take neman shigewa yana limshe idanu. A hankali ya ce karki damu, zan rama mata da kaina. Sosai ta shiga daga tsallan murna, Nabila da mama na dariya har ma da Amatar Rahama. Marwa ce dai ta murmushi kai tana rakubewa a jikina. Juyowa ya maka da ido ne saurin janyanawa. Da hannu ya fito Marwa alamar ta je ita ma da sauri kam ta nufe sa cike da ɗauki har da murmushin da ya ba mu kowa mamaki. Don tunda ta zo ta ƙi sakin jiki da kowa, hannunsu ya kama suka fata. Amatar Rahman ta yi min sallama ta bi bayan su tare da Nabila da za ta yi masa rakiya. Mama kuma ta bi su da kalaman godiya da na addu'a, ni ma haka godiyar nake musu har suka fice.
Bayan wucewar Sahamatu Rahman, Jawad bai koma ciki ba, mota ya shiga ya bar asibitin, kai tsaye gidan Alhaji Baba ya nufa. Har ya zauna kusa da Alhaji Baba bai san ya shigo ba. Sai da Jawad ya kwanta tare da ɗora kansa a cinyar kakan na Hassan nan ya kawo numfashi. Cike da mamaki je ya ce, "Tunanin me kake haka da zurfi, tsoho?" Shafa kan Jawad ya cikin ƙoƙarin danna damuwarsa ya ce, "Kai ma zaka tsufan wata ran ai. Ango mai rintan mata. Yaya kuka yi da su a masarautar?" Dariya je ya kilkile da ita yana faɗin, "Ashe dai ni jarumi ne, tun da gashi na ƙwace kuma dole a bar min. Ka fara gaya min damuwar ka baba, sai na faɗa maka nima." Je ya maganar cike da kulawa ga kakan nasa abin ƙaunarsa. Sosai Alhaji Baba ya sake danna halin da yake ciki ya nuna ma Jawad ba shi da wata damuwa. Ba dan Jawad ya amince ba ya haƙura, sannan ya zayyane masa duk yadda suka yi da Gimbiya Munaya. Alhaji Baba ya ce, "Ban kita taka ba, sai dai kuma kai kana ganin babu damuwa." Zaune Jawad ya tashi sosai ya ce, "Amincewar ka ni ita ce kawai tawa baba. Dan kai ne zaka hango min abin da ya dace da wanda yake kuskure saboda kana gaba da ni. Dalilan da ta kawo na komawar ta gidan dat abin dubawa ne. Ni kuma gashi ma ban shirya wa maganar tarewar tata ba saboda akwai ayyukan da gida da zan ijiye ta yake buƙata. Tunanin da nake dai bai wuce dama ta koma gidan Umma babba ba. Dan dama ni ban tsara za ta koma can gidan ba saboda hadarin da ke tattare da hakan, ko da Kasim da Huda da Momin su." Alhaji Baba ya ce, "Lalle kai tunani mai kyau, yanzu kai ka ba ta dama, don kowa yana ma uwar gidan sarki kyakkyawan shaida akan adalci da shiga matsalar talakawa da karfinta da dukiyarta. To akan ku wannan ba sabon abu ba ne ba kuma yau ta fara ba, shi yasa bana jin wani dar balle tunanin akwai wani manufa a al'amarinta." Jawad ya ce, "Shikenan Alhajin Allah, zan yi yanda kace." Daga haka hira suka dan taba zuwa sallar la'asar. Daga nan Jawad ya masa sallama ya wuce gida. Dan a matakar gajiye yake, rabansa da ya huta tun daren Alhamis, ranar Laraba kenan. Gaba ɗaya bai huta ba. A hankali ya furta, "Duk ta cinye min lokaci, ta gajiyar da ni." Ya ƙara maganar da ɗan lumshe idanu ya buɗe akan titi. Iske gidan nasu ya kace-kace ana ta hayaniya. Daidai sashin sai ya fakin inda ya saba, ya fita fuska ɗaure ba tare da ya kalli kowa ba a cikin sai shige abansa, don ya fahimci ceje kucen maganar auren ce suke har yanzu. Shi kama tsarin su duk abin da ya gama da matsalar sa to ya gama kenan, baya sake waiwayensa, sai dai kuma sabo idan ya taso. Inda suka gan shi a tsome yasa aka rasa mai tunkarar sa da magana, duk da kuwa shigowar tasa suke jira dama. Hatta da Mami da Shahuda duk suna gidan, sun zo saboda Mama Ataka da ta buƙaci ganin Mami, ga kukan da Shahuda ke ta dirja tun da Jawad ya baro gidan. Kai ke musu yanda ka so a ce barnar mota ce, in ba kai ba sai wa dan Abdulaziz? Kai ke yi kayi kuma kamar ba kai ba, dole a ganka ƙyale. Ina shiga falon sai danna ma ƙofar ki yana jin wani wawan tsaki. A kwanakin nan ko shara shashin sa baya samu saboda ya raba hankalinsa biyu, ga matsalar aiki ga matsalar cikin gida. Duk kura ta kwanta bisa kayayyakin falon, haka ya tsallake yanzu ma ya haye sama. Can din ma dai yar kurar sosai, bai kula ba ya karasa bedroom, shi da ɗan sauƙi saboda ana zama, gadon ma a gyare yake, ga mayan kamshin sa da ya kama ɗakin nan. Kayan jikinsa kawai ya rage. Daga shi sai baksa, sai haye gadon sai yana lallamshe idanu. Cikin kankanin lokaci barci mai nauyi awon gaba da shi. Barcin bayan la'asar bai da kyau je. A hankali numfashin Jawad ya ƙara nauyi, alamar barcinsa yayi nisa. Mafarki mai sarƙaƙiya wanda a cikinsa ake sake maimaita masa kalmar ƙaddarar haɗuwar jini a cikin jini da zai zama jini a yanzu ta zama tabbatacciyar alaƙa da za ta zama sanadin buɗe ma'anar jini a cikin jini ta kuma warware sirrin ɓoye. Ku zama masu addu'a duk lokacin da kullalliyar sarƙaƙiya mai cike da cin amana zai bayyana yayi, dole ne maciya amana amana ta ci su suma. Karanta addu'o'in da duk suka zo masa kan harshe, ya ɗauki tsawon mintuna zaune kafin ya ji ɗakin ya tsaya daidai. Ya sauke hannunsa yana furzar da iska zazzafa, idanunsa sun yi wani irin kaɗawa, sun yi jajir. Wani irin mafarki ne haka? Me yasa ake ta maimaita kansa gare sa? Akan wa ake masa wannan nunin? Ya Allah, ka warware min abin da bani da ilimin sanin sa. Ka haska min abin da ya kasance duhu a gare ni, ka jagoranci tunanina akan abin da kake min ishara da shi a cikin barci na. Idanuwan sai soke akan wayarsa da ke haske kamar zai share, sai kuma ya ɗauka, ashe yayi barci mai tsawo. Ga magariba har ta gabato masa. Saƙon da aka turo masa ya buɗe, sanin muhimmancin wanda ya turo masa saƙon ne ya sa shi nutsuwa ya karanta abin da ya rubuto. Uga, na shirya faɗa maka komai a yanda kake, ina kuma buƙatar a bani matata ita ma. Amma akan farashin kuɗaɗe, ka bani adres ɗin inda za mu haɗu, sannan ka zo da naira miliyan 50. Ni kuma zan baka labari mai matuƙar tsada akan kai kanka bayan nata ita ma. Naka ɗan Fir'auna. Ƙaramin tsaki Jawad ya ja yana mai dafa goshinsa da hannun damarsa tare da murza shi da ƙarfi. Da ce ya iya kuka akan komai, da a yau zama kawai zai yi ta kuka har sai ya ƙoshi dan kansa ya yi shiru. To amma a tsarin wannan harƙallar kuka a gare sa kasawa ce. Me yasa ɗan Fir'auna ya ce yana da labari akan sa kenan? Shi ma su Ya haɗiye abin da ke neman toshe masa numfashi da sauri yana girgiza kai da faɗin, "No, ba zai kasance haka ba." Komawa ya baya ya sake zubewa a gadon. Yar ƙarar da agogon ɗakin ya ce ta saka shi miƙewa, kuma zumbur toilet ya nufa ya sakar ma kansa ruwa na tsawon lokaci kafin ya wanka ya fito ɗaure da alwala ya gaggawar shiryawa ya fita. Ganin mutane sun sassauta zuwa da gani sai mama a ɗakin da Ummi ya sa na yi dauriyar tattaro dukkan abin da ke raina ina mai kallon su. Mama na an Bilkisu ya aka yi? Ta faɗa tana ɗago kanta ta kalle ni. Ummi i ma daina latsa wayar ta maido hankali kanmu. Cikin ba mu kaina ƙwarin gwiwa na ce, "Mama, dan Allah me yake faruwa? Gaba ɗaya tunanin na ya kulle, ba na fahimtar komai daga kalaman mutane yanzu daga safiyar yau har kawo yanzu." Murmushi mama Amina ta yi, sai kuma ta taso zuwa inda nake. Ta zauna a bakin gadon, hannunta ta saka ta kamo nawa, har yanzu fuskar ta da murmushi. "Bilkisu, ya kamata dama ki san me ya faru ko dan kiyaye girman nauyin da ke kanki a halin yanzu. Dan ke din matar aure ce da haƙƙin ta ya koma kan wani." Ban ji komai dangane da kalamanta ba face wani mummunar faduwar gaba da harbawar zuciya. Ta ci gaba da faɗin. Wani irin mazarar rawa jikina ya shiga yi, hawaye na rigirgin sakowa akan kuma tana cikin matuƙar rawar leɓe da na harshe na ce, "Mama, kina nufin ni aka ɗaura ma aure da bas?" Mama ta ce, "Ba fa bas na ce miki ba, Jawwata na ce." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un na shiga ambata yayin da Ummi ke ma mama ƙarin bayanin cewa bas ɗin ai Jawwata nake nufi ne ma, haka muke ce masa a wajen aiki. Mama ta ce, "Ayyo, ai ni ban fahimta ba ne yan nan. Komai na ma daina fahimta." Wani irin zazzafin zazzaɓi nake ji yana saukar min cikin lokaci kankani na fara rawar sanyi. Tunanin kalma ɗaya a cikin abin da mama ta yi min bayani na kasa nutsuwar yi. Ni Bilkisu Adam Makaho shi aka ɗora mu aure da bas don mu Jawad Abdulaziz Yusuf? Dama na jima zuciyata na kokanto akan rashin damuwar da ban gani a tattare da momi ba akan aure na da yaya Kasim. Me yasa momi ta zaɓi raba ni da masoyina wanda na ɗauka dukkan yarda ta na bashi? Ba zan ɓoye ba, ina ƙaunar yaya Kasim. Me yasa momi ta zaɓi raba ni da masoyina? Sannan ban tsani bas ba, dan yana da nagarta da dukkan macen ƙwarai za ta so shi mallakar sa matsayin mijin aurenta. To amma yaya zan yi da Anta Shahuda da dukkan ma ahalina? Wannan kuwa bai zama cin amana ba ga da halaccinsa a gare ni. To ai ba ke kika ce a ɗora miki aure da bas ɗin ba ko? Wata zuciya ta ayyana min daga can gefe, kuma wata ta ce ba kuma kowa zai fahimci baki da hannu a ciki ba. Kamar yadda mama ta faɗa miki, dangin momi na ambata, hatta da yaya Kasim da ya sha gargaɗin ki akan mu'amalar ki da bas ɗin. Shar na matso wasu hawaye masu zafi da suka ci kan ido. A fili na furta, "Ina ta, me yasa rayuwa take yi min haka ne? Me yasa duk inda na so ƙoƙarin rabar duniya sai ta goce mani? Tunda na rasa kike da Abba, ban sake hawa dokin da yayi daidai da cikar dukkan burika na ba. Da na hau matakin nasara sai kadara ta sake zuwa ta datsa zaren da nake tafiya da ƙwarin gwiwa ta a kansa. Ku ne kuka sanar min duniya ba komai bace face wani filin gwagwarmaya na kwanji da zuciya. Ku ne kuka tabbatar min jajircewa na iya zama babban kawance da duniya ko da duniyar ba ta buƙatar haka. Me yasa ni tawa jajircewar a kullum nisan ta take da tawa duniyar? Shin gaggawa nake a cikin al'amari na shi yasa nake durƙushewa kafin na kai, ko kuwa tawa kaddarar kenan kullum a tarkuɗe?" Wannan ita ce tabbatacciyar nasara kuwa Bilkisu. Duk ɗan adam ɗin da ke ji a zuciyarsa shine kaɗai wani, shine kaɗai za a yi ta kira wani daga farkon ƙarni har ƙarshen sa, to ya tabbata akwai ganganci da tarin wauta a al'amuransa. Nasarar mai nasara ita ce ƙalubale. Ka dinga ji kamar baka kai ba, baka cancanci kaiwa ba, ba za ka kai ba, kai sai ka ga wata rana kai ka kai har ma ka wuce. Lokacin da wani yake ganin ya riga ka ɗauka, baka da damar kwata, babu zato sai ya subuce masa wajen hura hanci daga dara, kai ka tsinta a ƙasa a matsayin shara. Ka ce sai nagartar da har abadan ba shi da damar hango kama. Wannan rubutacciyar kaddara ce ga mafi yawan mutane marasa gata. Duk wanda ake ganin bai kai ba ko ba zai kai ba shi ke wucewa wata ran Bilkisu. Jawad shine mijin da ya fi cancanta da nasarar ki, Ubangiji kuma ya fi ki sanin me yasa ya zaba miki shi din. Kar ki damu da adawa ko tunin kin ci amana. A sannu duhun da kike ganin yana bin ki zai yaye ya zama haske. A sannu waɗanda suke ganin ke din baki cancanta ba za ki zame musu hasken da zai mamaye rayukansu. Ba a cika cika baki da nasara ba. Ba a cika baki da farawa ba, ba a cika baki da iyawa ba, ba a cika baki da cancanta ba, ba a gadara da abin da baka da ikon dawwamar da shi a hannunka tun da kai ma a wajen wani aka amsa aka baka. Da gaske duniya rigar ado ce Bilkisu, duk takamarka da ita da alfahari wata ran sai ka tuɓe ta da mutunci ko da gaskanci. Duk abin da ka kayi a duniya ko ka tsinci kanka kafin kai an yi dubunka masu ninkin ba ninkin dinsa, bayan ka kuma wasu ne za su amsa su dama ko ka ki ko ka so. Don haka ki gode ma Allah da ni'imar da ya miki da mallakar miji mutumin kirki da bai ɗau duniya komai ba matsayin Duk da tarin dukiya da Allah ya bashi tun yana kankaninsa, shi ba duniyar bace a gabansa, dan da ita ce ba zai taɓa rabuwa da kyakkyawa irin Shahuda ba, da ta haɗa komai na gata da nasaba ya ɗauke ki a matsayin ƴan riƙo a gidansu wadda suke kallo kaskantacciya a cikinsu. Akwai hikima mai yawa a al'amuran Ubangiji, Bilkisu, da jahili baya ganin su ta fuskar da ta dace, kin ji. Zane yake haɗa ɗaure, an ɗaure masa idanu da jan ƙyalle, bakin sa ma a liƙe yake, shi kansa bai san a ina yake ba. Abinda kawai ya sani da zai iya tunawa shine ranar Juma'ar da aka ɗaura auren su Bas, lokacin da ake tsaka da wannan dambarwar ta neman sanin wanda ya rikita tsarin auren, ya bi sahun masu gani da ido, babu damar tofa albarkacin baki har aka gama rikicin masallaci aka nufi gida. Bai ga wasu ɗinsa ba, dama bai sa ran ganin nasan ba. A wannan lokacin ganin su da sun ɗunguma gida, shi ma sai ya hau NAPEP domin komawa gidan, ya ɗau jakarsa ta tafiya gida weekend kamar yadda ya saba. Dama sun yi sallama da bas tun a daren jiya, hakan ya sa bai damu da ya kira sa ba ko ya jira sa. Shiru gidan su bas yake, babu wata hayaniya don duk suna gidan su Shahu da Mama Ataka da Mama Hadiya da ke fama da jinya ne kawai a gidan, sai hadamai da samari waɗanda ba za a rasa ba da suka dawo daga wajen ɗaurin aure. Jakar kayan sa ya ɗauka ya fito bayan sun yi sallama da baba mai gadi. Cike yake da nishaɗi akan yadda auren ya kasance. Bas ya samu wadda yake masa fata tun sanda ya fara ganin sa tare da ita. Yana gab da barin layin wayarsa ta ringin, cirowa ya duba, ganin mamansa ta yi murmushi tare da ɗagawa yana waige-waige. Sai da ya tabbatar babu kowa a nan kusa da shi balle ya tunanin za a ji sa kafin ya fara maganarsa kai tsaye cikin zaurance kamar yadda suka saba yi. Mama na, albishirinki. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.